بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين شاد الدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A 'yan uwana musulmai da Kiristoci da mabiya addinin dodo, ina mana fatan alheri. Kamar yadda wannan zaure ya yi alkawarin bin diddigin tarihin addinai guda biyu, wato addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam da kuma addinin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, da mabiya addinan da tarihin addinan da zamantakewan mabiya addinan da alaƙan addinan. To, idan ba mance ba, a darasinmu na farko mun zo kan inda aka haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Mun ce an haife shi ne na farko a daula ta Siriya. Daular Siriya a wannan lokaci tana da ƙasa a yau guda huɗu, wato ita ta haɗa Suriyan kanta, sannan Jordan, sannan Lebanon, sannan Palestine. Sannan akwai harce, wato ƙabilu wanda suke daular, manyan harce, wato wanda sun kai kamar takwas. Akwai Latiniya, akwai Ibriya, akwai Siryaniya, akwai Yunaniya, akwai Nasiriya, akwai Afladiyun, sannan akwai Arabiya, sannan kuma akwai Suhainiya. Wato ƙabilu, waɗannan ƙabilu guda takwas ita ce ƙabilar da a Siriya, daular Siriya a wancan lokaci su ne manyan harussa, manyan ƙabilu wadda suke daula ɗin. Sannan akwai addinai irin na al'adu wanda su ma aƙalla sun kai takwas. Akwai addini irin na al'ada, akwai Munda'iya, akwai Samiriya, akwai Darraziya, akwai Albabiya, akwai Baha'iya, akwai Marmuniya, sannan akwai Atuniya, sannan akwai Ra'asfariya. Waɗannan addinai ne waɗanda suke na al'adu waɗanda suke cikin wannan daula. Sannan a shugaban daular da abin da daular take tafiya da shi, shugaban daular, ita kanta daular tana tafiya ne akan wato wata sarauta wacce ba ta da addini, wadda kuma take faɗa da addini. Ba ta da addini, sannan tana faɗa da addini. A wannan sarauta, sarkin wannan lokaci shine Herodos. A aƙidarsa ita ce mahiya illa hayatuna duniya na mutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahar. Wato yana da aƙidan cewa zamani shi ke gudanar da komai, wanda wannan aƙida yanzu da Larabci ana ce mata dahariya, wadda a Turanci ake ce da ita free think, wato tunanin mutum shi ke gudanar da komai. Saboda haka shi Herodos yana faɗa da duk wani abin da ya shafi addini. To, a daidai wannan lokaci, sannan daular tana ɗauke da abubuwa wanda suka shafi cututtuka, saboda kashe-kashe da daular suka yi, musamman waliyan Allah da kuma annabawa, tun daga kan annabawa zuwa su Annabi Zakariya da sauransu. Sai ya zamo Allah ya jarrabi wannan daula da cututtuka.
Irin na a haifi mutum makaho, ko a haife shi mai shanyayyen gefe, ko a haife shi da kuturta, ko a haife shi da irin waɗannan cututtuka daban-daban. A daidai wannan lokaci Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Alaƙar Alƙur'ani da Injila, idan muka duba Alƙur'ani za mu ga Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci littafin Injila a cikin Alƙur'ani sau 12. Ya ambaci littafin Attaura a cikin Alƙur'ani sau 18. Sannan ya yi kirari wa littafin Injila a cikin Alƙur'ani, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya mana cewa shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam musaddiqan lima bayna yadayhi, sannan wa atainahu injil musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurat wa atainahu al-injil fihi hudan wa nur. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo ya gasganta abin da ke cikin Attaura ne. Wato shari'ar Injila ba ta soke shari'ar Attaura ba. Saboda haka Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kafin Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar masa da Injila, hukunce-hukuncensa da da'awarsa yana yi ne a ƙarƙashin Attaura. Shi yasa cikin Alƙur'ani Allah ya ce, Allah Maɗaukakin Sarki na cewa yu'allimuhumul alkitaba wal hikma wat Taurata wal injil. Yana koyar da al'umman ne hikimomi na ilmai daban-daban, yana koya musu littafi, yana koya musu Attaura, kuma yana koya musu Injila. Injila Allah Maɗaukakin Sarki ya mata kirari cewa fihi hudan wa nur. Injila tana ɗauke da shiriya, sannan kuma tana ɗauke da haske. Daga can ƙarshe Allah Maɗaukakin Sarki ya ce hudan wa mau'izatan lil muttaqin. Sannan tana ɗauke da shiriya kuma tana ɗauke da wa'azi. Saboda haka idan ka ɗauki littafin Injila, littafi ne wanda ya kamata musulmai su yi bincike a kanta, su samu ilmai, su samu haske a cikinta, da wasu tarihi waɗanda suka ɓuya mana, za mu same su a cikin Injila. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka sani, Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da ayoyin cikin Alƙur'ani 6,217, amma 117 duka suna magana ne akan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, mahaifiyarsa, tarihinsa, tarihin al'ummarsa. Kamar yadda muka sani, Alƙur'ani yana ɗauke da surori 114. A cikin wannan 114 za ka samu ayoyi ko surori. A cikin surori 114 za ka samu sura a kusan takwas wanda sun yi magana ne kawai akan annabi mu Annabi Isa alaihi salatu wasalam da al'ummansa da kuma tarihinsa da tarihin al'ummansa. Musamman mu ce Suratu Ali Imrana, Suratul Ma'ida, Suratul Kahfi, Suratul Maryam, Suratul Rum, Suratul Hadid, Suratul Saf, su Suratul Buruj. Duka waɗannan a mafi yawan abin da surorin suka yi magana a kai shi ne tarihin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Annabi Isa yana da sunannaki daban-daban kamar yadda daular take da harussa daban. Allah Maɗaukakin Sarki ya ambace shi da suna Almasih. Almasih harce ne na Ibriya, wato Mukulas ko Mukulis, mai tsarki, shi ake cewa Almasih. Allah ya ambace shi da kalmar Almasih cikin Alkur'ani sau 9. Allah Maɗaukakin Sarki ya ambace shi Isa ibn Maryam cikin Alkur'ani da kalmar Isa sau 16. Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci Maryam alaihassalam mahaifiyarsa cikin Alkur'ani, ya ambace ta da suna Maryam sau 28. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci al'ummansa Nasara a sau 14 a cikin Alkur'ani. Saboda haka da Alkur'ani da Injila suna dunkule, kuma hatta shari'an Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ta soke dukkan shari'ar da ke cikin Injila ba. Don abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cikin Alkur'ani shine wal yahkum ahlul injil bima anzalallahu fi.
Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Masu Injila su yi hukunci da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar cikin Injila. Wanda bai hukunci da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar ba, waɗannan su ne fasikai. Wannan aya tana nuna mana cewa ba a soke hukuncin Injila kwacikwam a cikin Alkur'ani ba. A Alkur'ani ya ta ɗebo ɗimbin wasu abubuwa a cikin Injila da cikin Attaura wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da hukunce-hukuncensu da ayyukansu a cikin Alkur'ani. To, za mu duba haihuwarsa alaihi salatu wassalam. Bayan Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo duniya, kamar yadda muka sani, yadda muka ce yana da suna Isa alaihi, ana ce mar Isa, sannan ana ce da shi Almasih, sunansa ne, sannan ana ce mar Al-Yeso, Yeso shi ma sunansa ne, musamman da Ibraniyanci ana ce mar Yesu. Injila an saukar da ita ne da yaren Siryaniyanci, kamar yadda Attaura aka saukar da ita da Ibraniyanci, Zabura ma aka saukar da ita da Ibraniyanci. Saboda haka kowa ya ambaci sunansa ne alaihi salatu wassalam, shi Annabi Isa, da irin harcensa. Saboda haka ana ce masa Almasih, ana ce masa Yeso, sannan ana ce da shi Isa alaihi salatu wassalam. Bayan haihuwarsa, kamar yadda muka ce, an haife shi ne a Bethlehem, wato Baitlaham, wani gurbi ko wani gindin kututture na dabino bayan ka bar masallacin Baitul Maqdis da kilomita 20, wadda yanzu an yi wani makekin coci a wurin, wadda nan ne mahaifarsa, Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Bayan mahaifiyarsa ta ɗauko shi ta shigo Palestine, Allah Maɗaukakin Sarki bisa koyarwar Alƙur'ani ya gaya mana cewa fa'atat bihi qaumaha tahmil qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya ya ukta Haruna ma kana abuki imra'a saw wa ma kanat ummuki baghiya. Bayan ta shigo cikin Falastinawa da suka ganta da ɗa, abin da suka fara ce mata shine lallai kin ƙago ƙarya, don bai yiwuwa a ce ɗa ya faru haka ba zina. Saboda haka kin ƙago wasu abubuwa na ƙarya wadda ba za a yi da shi ba. Saboda haka sai suka ba ta shaidan cewa gashi kuma babanki ba fasiki ba ne, mahaifiyarki ba karuwa ba ne, ina kika samu wannan? Tambayar da suka mata kenan. Abinda tarihi yake nunawa shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam bayan shigowar ita Sayyida Maryama ya nuna al'umma na amfani da abin da aka gada. Wato kowane lokaci in wani abu ya faru ga ɗan adam, to lallai ana komawa zuwa ga tarihinsa. A tarihinta ya nuna cewa babanta mutumin kirki ne, mahaifiyarta mutuniyar kirki ne. Saboda haka ina ta gaji wannan aiki? Wannan ya nuna cewa ana iya gado, har ma na fasikanci ana iya yin gado. Har a fasika, wato mutum yakan iya gadon fasikanci ko kuma jarinta ko kuma wasu ɗabi'u irin na rowa ko irin na kyauta, ana samu daga mahaifa ko ana samu daga mahaifiya. Wannan shine kalman ma kana abuki imra'a sau wa ma kanat ummuki baghiya. Abinda Sayyida Maryama ta yi shine fa asharat ilayhi, ta nuna musu shi. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya. Saboda haka abin da suka fara cewa, ya za mu yi mu yi magana da ɗan da yake cikin tsumman gunya? To, farko za mu fara ne daga da'awarsa alaihi salatu wassalam. Nan ne farkon da'awarsa inda ya fara ce musu qala inni Abdullah atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Annabi Isa alaihi salatu wassalam abin da ya fara gaya musu shine ni bawan Allah. Da'awarsa ta fari, domin a daular da yake ciki shine daular da bata yarda cewa Allah shi yake halitta ba. Saboda haka ya fara gaya musu da cewa shi bawan Allah ne. Na biyu ya ce ataniyal kitaba, Allah ya ban littafi. Wannan kalma ya kamata musulmai da sauran mabiya addinai su fahimce ta. Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana tsumman gunya, wato yanzu aka haife shi, amma yana gaya wa duniya cewa an ba shi littafi. Wannan kalma tana nuna cewa Ita annabci wato shiryayya ce, ba ƙagaggiya ba ce. Abin da nake nufi da shiryayya shine, idan Allah zai baka annabci, to yana kimsa maka annabci tun a lokacin da kake manima, ko kuma tun baka zo duniyan ba annabci take tare da kai. Wannan ya nuna tun da ya ce ataniyal kitab waje alani nabiyya. Wannan ya nuna annabci ba wai wani abu ne wanda ake kago shi sai bayan mutum ya zo ya zauna a duniya, daga baya kuma a kago annabci a bashi ba. A annabci shiryayya ce. Saboda haka kowane annabi tun bai zo duniya ba, Allah Maɗaukakin sarki yana kimsa masa dukkan ilhamat wanda ya shafi shari'arsa. Kamar yadda Annabi Yahaya, wannan kisa ta zo wajen Annabi Yahaya cewa ya Haya kuzul kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya. Allah ya ce masa ka riƙe wannan littafi da kyau, tun yana yaro muka ba shi hukunci. Kaga kenan sabiyan, tun yana yaro ƙarami Allah yake ce masa ya riƙe littafi, wa a lokacin kuma babu littafin ɗinsa. Ya nuna cewa annabci tana nan shiryayya, sannan abin da Allah zai ba wa annabin yana nan, wato Allah ya kimsa shi a ainihin zuciyar annabi. Kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani cewa innaka latulqal qur'an min ladun hakimin alim. Ka karɓi Alkur'ani ne daga wajen Allah kafin Jibril ya zo yana yi. Saboda haka dukkan abin da za a zo na saukarwa bita ce, wato bita Jibril alaihi salatu wasalam ya zo ya masa, bita ake musu bayan Allah Maɗaukakin sarki ya kimsa musu. Saboda haka ataniyar kitaba waje alani nabiyya, Allah ya bani littafi a yanzu kuma Allah ya sanya ni annabi. Saboda haka tun kafin annabi ya zo wannan duniya da muke gani, ya rayu a wasu duniyoyi kafin ya zo wannan, wacce duniyar, wannan duniya ita ce duniyar da duniyar amr, alalahul khalq wal amr. Akwai duniyar khalq, annabci ta samu gurbi, wato Allah Maɗaukakin sarki ya shirya ta tun a duniyar khalq ba a duniyar amr ba. Yanzu wannan muna duniyar amr, wato duniyar umarni da hannu. Allah kuma ya shirya annabci ne tun a duniyar halitta, tun lokacin da ya halitta Allah Maɗaukakin sarki tun a wannan lokaci ya shirya annabci. Saboda haka annabci an ba shi annabci, an ba shi littafi, an ba shi komai tun a yanzu yake gaya wa duniya. Ja'alani nabiyya waja'alani mubaraka, Allah ya sanya ni mai albarka. Duk inda annabi yake, Allah Maɗaukakin sarki yana saukar da albarka a wurin. Har yau duniya ta yarda da cewa dukkan inda albarkatun ƙasa suka fi yawa a duniya, to irin wuraren da annabawa suka zauna ne. In ka ji wuri an ce maka wannan wuri yana da albarkatun ƙasa, yana da albarkatu ko irin na su man fetur ko irin na su duwatsu, to irin wuraren da annabawa suka zauna ne. Mubarakan aina ma kuntu, Allah ya sanya ni mai albarka. Duk inda annabawa suke wurare ne masu albarka. Wa ausani bis salati wa zakat, Allah kuma ya min wasici da ne sallah na ba da zakka ma dumtu hayyan, matakar ina raye. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ci gaba da gaya musu cewa wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya mini aminci ranan da ya Allah Maɗaukakin sarki ran da aka haife ni rana ce ta aminci. Wannan ya nuna cewa ranar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam da ranar haihuwar dukkan annabawa rana ne wadda take amincacciya daga Allah. Allah Maɗaukakin sarki na amintar da duniya a cikin wannan rana. Yau mawulidtu wa yau amutu, sannan ranan da zan mutu ma ranan amincacciyar rana ne. Wa yau ub'asu hayya, sannan Allah ya mai da ni amincacce ranan da za a tashe ni. Wannan su ne da'awowi wanda shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam yake yi wa al'umman da masarautanta take cewa ba Allah. Ina ji an fahimce ni. Wato ya kafa dukkan ginshiƙan tauhidi a cikin wayannan su ne harsasan da'awan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Harsashen da'awarsa ya nuna musu akwai Allah, ya nuna musu Allah Maɗaukakin sarki shi ke haifar da kowa, Allah Maɗaukakin sarki shi ke matarwa, Allah Maɗaukakin sarki kuma zai tayar. Sannan Allah Maɗaukakin sarki yana aiko annabi, Sannan Allah Maɗaukakin Sarki yana ba da littafi, sannan Allah Maɗaukakin Sarki yana ba da shari'a a cikin lokaci guda ya kimsa musu wannan. A cikin lokaci guda a Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya kimsa musu. Sai ya ci gaba da ce musu, bayan ya ce musu, sai ya ce ma kana lillahi an yattakhiza min waladin subhana. Saboda haka sai ya tsare su cewa Allah fa ba shi da ɗa, tsarkin Allah ya kai gaba zai riƙe ɗa ba. Iza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Allah ya hukunta abu yana kasancewa ne. Wannan Allah madaukakin sarki ya kawo ni ne a cikin qada, a cikin hukunci na qada ɗinsa, ba hukunci na kaddararsa ba. Saboda haka daga kan nan ne za mu ji wani irin da'awa bayan wannan da'awa, yaya al'umman ta fuskanci da'awan Annabi Isa alaihi salatu wasalam, wani irin matsaloli ta samu bayan da'awar. Don abin da ya faru, ya sake ce musu inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu haza siratun mustaqim. Allah nan shine Ubangiji na, shine Ubangijinku, saboda haka ku bauta masa, shine hanya, ita ce hanya madaidaiciya. Amma me ya faru? Faktalafa ahzabu min bainahum. Tun a wannan lokaci waɗanda suka saurari Annabi Isa alaihi salatu wassalam da irin kalmomin da ya faɗa da irin tauhidin da ya kawo musu, faktalafa ahzab, tun a wannan lokaci sai suka saba. Wasu suka ce Allah ne, wasu suka ce dan Allah ne, wasu suka ce a'a, da shi da mahaifiyar nasu duka Allah ne. Ba Kirista ne ya fara cewa Annabi Isa Allah ba. Ku fahimci wannan magana. Tun kafin Kiristanci da Kirista, al'umman da suka rayu da Annabi Isa alaihi salatu wassalam suka ji gwalagwalan kalmomi a bakinsa yana jinjiri, su suka fara cewa Allah dan Allah ne. Su suka fara cewa Allah ne. Su suka fara cewa da shi da mahaifiyarsa duk Allah ne. Faktalafa al-ahzabu min bainihim. Ka je ka nemi fasarar wannan aya. Ba wai Kirista ne ya zo ya ce Annabi Isa dan Allah ko kuma ya ce Annabi Isa Allah ko a'a. Wannan wata mas'ala ce wadda ta daɗe. Kuma idan ka duba al'umman, misali al'umman da take cewa ba Allah, daular da take cewa ba Allah, ba Allah baya yin komai, ba ma Allah. Idan yau daular ta kai matsayin da ana cewa wannan Allah ne ko wannan dan Allah ne, me za a iya cewa? An samu ci gaba. Ina ji an gane. Wato ci gaba aka samu kenan. Tunda da ana ba Allah ne, yanzu kuma sun ga wata baiwa ta fito daga cikin wani halitta, sun yarda akwai Allah, har ma Allah yana da ɗa, har ma Allah mahaifiyarsa ma har ma ita Allah ne. Bisa ga fahimtarsu, bisa ga fahimtarsu, bisa ga fahimtarsu, wannan ci gaba ce a wurinsu. Ina ji mai sauraro zai iya fahimta na akan haka, kuma za mu ɗora akan wannan tarihi insha Allah. Za mu fidda duk wani abun da ake damun musulmai da kuma kiristoci akan wannan ɓangare. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.